يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، ومن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, kutiba alaikum siyam, an wajabta azumi akan ku, kama kutiba alal ladzina min qablikum, kamar yadda aka wajabta akan waɗanda suke kafin ku, la'allakum tattaqun, dan ku zanto cikin masu takawa. Wato wannan ita ce ayar da aka wajabta azumi akan ta, cewa azumi tilas ne, kuma tilas ne akan mu irin yadda yake tilas akan waɗanda suke kafin mu. A ciki akwai harfin tasbih, kutiba alaikum siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum, an wajabta muku azumi kamar yadda aka wajabta wa waɗanda suke kafin ku. Kamanceceniyar da ayar nan ke ɗauke da shi, wata irin kamanceceniya ce? Shin kamanceceniya ce ta fuskar adadi, adadin da aka wajabta muku shi aka wajabta musu, ko kamanceceniya ce ta fuskar hukunci, wajabci, wajibi ne a kanku yadda yake wajibi a kansu? Dai idan mun ce ta fuskar adadi, ma'ana irin yadda muke azumi 29 ko 30, kuma haka suka yi. Amma idan muka ce ta fuskar wajabci, wannan na nuna yadda azumi yake wajibi a kanmu, su ma haka ya zama wajibi a kansu sun ada. To amma nawa aka wajabta musu? 29, 30? Ba mu sani ba, Ubangiji ta'ala ne. Ina fata an fahimta. Dan haka kafu tashbihi da ke cikin nan gurin, wato tana tashbihi ne na alwujub bil wujub ko al-ijab bil ijab, yadda yake wajibi akan ku haka yake wajibi akan ku. La'allakum tattaqun, dan ku zanto masu takawa. Wato azumi yana koya wa dan adam takawa. Dukkan mutumin da ya kame bakinsa, bai so bai sha ba, ya sanya wa sha'awarsa da baibayi da tarnaki, bai zake wa ƴa mace ba tun daga lokacin da alfijir ya keto har ya zuwa lokacin da rana ta faɗi, awa 12, yayi hakan har kwana 29 zuwa ga 30, to azumi ba zai wuce ba face sai ya zanto kamar wanda aka yaye daga wata makaranta ta koyar da takawa. Idan ya fita bayan azumi kuma ya saba da jure wa yunwa, ba dan bai samu abincin ba, sai dan abin a gaban sa haramun ne, dan haka gare kauce ba. Irin yadda yake da azumi, ga abinci a gidansa ya ki ci dan saboda in ya ci ya zama haramun a lokacin tun da azumi a bakin. To haka bayan azumi ga yunwa yana ji, ga haramun a gabansa, nan ma sai ya kauce mata ya je har ya samu halal. Ko ga haramun mai daɗi amma ga halal marar daɗi, gabza a cikar a mutu. Ya gwammace ya ci wannan kar ya mutu din, sama da dai ya je ya ci wancan mai daɗin ko mai ɗanɗanon in ya zanto haram. Ma'ana azumi ya koya masa takawa, azumi ya koya masa juriya da kame kai, shine la'allakum tattaqun. Lokacin da wannan aya ta sauka, an wajabta azumi ba tare da yin bayanin kwanakinsa ba, sai wannan aya ta ce ayyaman ma'aduda, za ku rinka yin azumin nan ne waɗansu kwanaki ababen kidayawa, kwanaki ababen kidayawa ba masu yawa ba. Faman kana minkum maridan, tare da haka a cikin ku idan an sami mara lafiya, aw ala safarin, ko wanda yake matafiyi, fa iddatun min ayyamin ukhra, to idan ya sha ruwa sai ya rama a waɗansu kwanakin na daban. Anan ana kaddara kalmar fa affara, sai ya sha ruwa ko ya ajiye azumi, to fa iddatun min ayyamin ukhra, sai ya rama a waɗansu kwanaki na daban. Ma'ana an yafe wa mara lafiya wajibcin azumi, an yafe wa matafiyi wajibcin azumi, amma tare da cewa za su rama daga baya bayan azumi din ya wuce. Ina fata an fahimta. Wato azumi irin yadda waɗansu daga cikin hukunce-hukunce suka bi mataki-mataki, aka bi mataki-mataki da su kafin tabbatar da su, haka azumi aka bi. Matakinsa na farko, an bar kwanaki ne kawai na wato ainihin Ashura a kowace shekara, su ake azumta a matsayin wajibi.
Da aka wajabta Ramadan kuma haka ba a kai shi kwana 30 ba kai tsaye, ba a kai shi kwana 26 ba kai tsaye, sai aka bar shi ayyaman ma'adudat, kwanaki kididdigaggu, waɗansu suka taƙaice su da uku, waɗansu suka kai su zuwa ga bakwai. A kowane wata dai azumi guda uku, ma'ana su ne ayyaman ma'adudat. Kuma tare da haka sai ya zanto ba dole ba ne ba, wanda ya ga zai iya yi yayi, wanda ba zai ba ya ciyar da miskini a madadin azumi uku. Shine aya ta ce wa alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Har ma waɗanda za su iya yin azumi din ya zama wajibi akan su in sun zaɓi su ajiye fidyatu ta'amu miskin, ciyar da abincin miskini guda ɗaya. An gane ko? Faman tatawwa khairan fa huwa khairul lah. Dukkan wanda ya ƙara akan abincin miskini a madadin a kowane yini ciyar da miskini ɗaya sai ciyar da biyu, fa huwa khairul lahu. To wannan ya ƙara kansa alkhairi, zai samu ƙarin lada akan haka. Amma wa anta sumu, ku rinka yin azumin ba ciyarwa ba, khairul lakum, shine yafi alkhairi a gare ku, in kuntum ta'lamuna, in har kun kasance kuna da sani. Ina fata an fahimta. Wato kaga nan gurin an ba da zaɓi, ko mutum ya azumi ko ya ciyar. Haka aka ɗauka a matakin farko. Shine ya tabbata cikin hadisi guda uku. Na farko, fa inna rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qadima al-madinata fa ja'ala yusumu min kulli shahrin thalathata ayyam. Manzo Allah ya zo Madina a kowane wata yana yin kwana uku. Wa qala Yazid fa sama 17 shahra. Yazidu ɗaya daga cikin marwaita hadisin ya ce manzon Allah sai da yayi azumi na 17 shahra, wato watanni 17, kowane wata yana yin azumi uku a cikin sa. An fahimta ko? Shine ayyamin ma'aduda. Min rabi'il awwal ila Ramadan, tun daga rabi'il awwal zuwa ga Ramadan, min kulli shahrin thalathata ayyam, cikin kowane wata wato kwana guda uku. Wa sama yawma Ashura, kuma ya azumci ranar Ashura. Thumma inna Allah azza wa jalla, sannan sai Allah madaukakin sarki ya saukar da ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus siyamu ila hadhihi al-aya, har ya zuwa faɗin Allah ta'ala wa 'alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Wanda zai iya yi din ma in ya ga dama kar ya yi, kawai sai ya rinka yin azumin kwana uku, ba sai ya rinka ciyar da miskini. Fa kana man sha'a sama wa man sha'a at'ama miskinan fa ajza zalika an. Sai ya zanto duk wanda ya ga dama ya azumi, wanda ya ga dama ciyar da miskini, hakan ya isa. Haka suka yi a wannan mataki, ba shine mataki na biyu ba kenan. Mataki na farko ayyamun ma'dudat, kwanaki uku a kowane wata. Mataki na biyu wanda ya ga dama yi, wanda ya ga dama ya bari. Da aka zo mataki na uku na ƙarshe shine wanda dole kowa ya azumi, shine aya ta gaba za ta yi bayani.